Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a gidan talabijin na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari muke muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun yi magana akan wasu muhimman ɗabi'u na gari waɗanda muka tattauna akan ya kamata a ce mutum yana da su: barin jidali, yadda da kuskure, karɓan wato nasiha da ya kamata a yi nasiha. Za mu ɗora akan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana jagora. Ɗabi'a ta gari wadda ya kamata yau, wadda za mu tattauna a kanta, wadda ya kamata a ce musulmi ya ɗabi'antu da ita, shine mutum ya kasance mai tausasawa. Komai abubuwan shi ya sannu da hankali, ba gaggawa, ba rikici, wato natsuwa, a rifqa, tausasawa da yin abu a hankali, ba ƙarfi, ba tsawa, ba tashin hankali a cikin al'amuran shi. Akwai wanda ko ƙofa zai shigo da ƙarfi zai shigo ta, ya saba da haka. Akwai wanda kuma komai za ka gana shi abu a hankali, ba kasala ba ce, amma yin ɗabi'u a cikin sanyi hali, a cikin ɗabi'u, ba kuma wato kasancewa idan an ce mutum ya tashi sai ya wajen minti 5 ya tashi, ba shi ake nufi ba. Ka kasance mai natsuwa da bin abubuwa sannu a hankali, ba tare da rikici ba, ba dan wutar ciki ba, ba yanzu yanzu a yi ba ko menene. To abi a hankali, a rifq. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Ce bi sannu a hankali da tausasawa ba sa kasancewa a cikin komai sai sun ƙawata shi. Da duk lokacin da aka cire bi sannu a hankali da tausasawa da natsuwa a cikin abu, to za su ɓata wannan abu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa fil umuri kullaha. Allah subhanahu ta'ala mai tausasawa ne a hankali, yana son kuma a yi rifq, a tafi sannu a hankali, a sa natsuwa a cikin al'amari komai. Shi yasa manzon Allah sallallahu suke cewa man yuhramu rifqa yuhramu alkhaira kullu. Duk wanda aka hana wa rifq, tausasawa da bi sannu a hankali, an hana mashi dukkan alkhairi. Don haka bi sannu a hankali wajen lokacin da za ka yi nasiha, lokacin da za ka yi magana, lokacin da za ka yi tarbiyyar yaranka, lokacin da za ka musu faɗa, tattara magana lokacin da wani faɗa ya faru a iyali a cikin gida, a tsaya a tattauna, a ji me ya faru cikin natsuwa, cikin hankali, ba tare da an yanke hukunci cikin tashin hankali, cikin faɗa da rikici ba. Wannan zai haifar wa yara wato rashin natsuwa da tashin hankali. Amma idan suka san ko laifi aka yi, za a zo a zauna, wane ya aka yi kaza, Wallahi kaza ne baba, kaza kaza, wance ya aka yi kaza kaza ne, to ke me yasa kai kaza? Ka tattara suka ce to kun ga abin da ya kamata ai kaza kaza, kun ga ya kamata ai kaza, zan ladabtar da wanda ya kaza. Duk ma'ana an bi abu a hankali a tsanake, ba tare da ana shigowa tashin hankali an ɗauko bulala ko an ɗauko wani abu ba a tsaya aka ji. Haka malami ya zo aji an yi laifi, ya tsaya tabbatar da me ya faru, ba kawai yana zuwa ya ɗauki bulala ya ba zana kowa ya ma kowa duka saboda me an yi laifi. A rifq, yin natsuwa da tafiya a hankali a cikin al'amura, wannan ɗabi'a ce mai kyau, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk inda ta shiga za ta gyara. Duk gidan da Allah subhanahu ta'ala ya sanya musu rifq, kamar yadda ya zo cikin wani hadisi, to ya saukan musu da alkhairi. Duk gidan da kuma aka cire wa rifq, to an saukan musu dukkan bala'i da shari, domin ba abin da za su yi a cikin natsuwa, ba abin da za a yi a cikin kwanciyar hankali, komin a cikin tashin hankali. Don haka a gida, a wa'azinmu, a ɗalibai, mu saba da ɗabi'u na natsuwa da hankali da sauraron mutane da jin maganansu, kamar yadda za mu zo a sifata wato ladubban wato majalisi, ladubban wajen zama idan aka zauna. Don haka mutum ya kasance yana da ɗabi'a ta rifq, tausasawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Yahudawa suka zo suka ce mashi assalamu alaik, mutuwa a kanka. Aisha radiyallahu anha tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta barin ko ta kwana, ta ji abin da suka faɗa, sai ta ce wa alaikum assalam wal la'na, shi kuma mutuwa da la'anta ta tabbata a gare ku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ya Aisha, alaiki bi rifq, ki yi a hankali, ki sannu a hankali. Ta ce ya Rasulullah, baka ji abin da suka faɗa ba? Ce ke ma baki ji abin da na ce muku, na ce musu wa alaikum ba? Kuma kuna da irin haka da suka ce mashi assalamu alaikum, suka ce wa alaikum, kuma irin haka. Ya an gama wurin za a yi ko da mar da martani za ka yi kamai da martani cikin sauƙi, ba ta da hankali, ba ta da jijiyan wuya. Da haka yake ce mata alaiki bi rifq, inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa fil umuri kullaha. Da haka mu kasance masu tausasawa, masu ɗabi'u na wato natsuwa da hankali da kuma wato rashin gaggawa. Daga cikin ɗabi'a wadda ya kamata, wadda ya wajaba, zan ce musulmi ya kasance yana ya siffantu da ita, shine tawadu, ƙasƙantar da kai. Kada ka zama mai girman kai, kamar yadda Luqman alaihi salam yake cewa ɗan shi wala tamshi fil ardi maraha, kada ka tafi a bayan ƙasa kana wato me wala tusai khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha, kada ka dinga ɗage wa wato mutane kumatunka, kundukukinka, wato kana musu irin kallon haka, kana juya wuya, wato kana ba su kumatu. Wannan kallo ne na masu girman kai. Wala kada ka tafi a bayan ƙasa kana wato mai ɗagawa. Haka Allah subhanahu ta'ala yake cewa innaka lan takhriqa wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Kada ka tafi a bayan ƙasa kana mai girman kai, domin kai lan tablugha al jibala tula, baka kai tsawon duwatsu ba. Lan takhriqa al ard, ba za ka iya fasa komai ƙarfin ka fasa ƙasa ka shiga ba. Da haka kana tafiya ne a bayan ƙasa ta Allah subhanahu ta'ala, sama ta Allah subhanahu ta'ala tana rufe ka. Me yasa zaka girman kai? Me yasa zaka nuna cewa kai ka isa? Me yasa ka dinga takama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bainama insanu yatabakhtar fi hullatihi, mutum yana girman kai, yana takama a cikin kaya na kawa na jin daɗi da yasa, sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya cewa ƙasa ta nitse da shi, fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyamah, yana ce yana nitsa a cikin ƙasa har ranar alƙiyama. Azaban shi kenan saboda ta girman kai. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa cewa ka cikin hadisi na kudusi cewa wato girman kai, wato ko kuma jiji da kai da mulki na Allah subhanahu ta'ala ne. Duk wanda ya ce zai jiji da kanshi ya nuna girman kai, to bai isa ba, kuma Allah subhanahu ta'ala zai yi mashi sakamako akan wannan. Shi yasa wanda ke daga kai da girman kai a duniya, ranar kiyama za a tada shi Gwagwadon da kuka san wato tururuwa, idan kuka san kiyashi, haka za a tashe shi saboda mutane su dinga taka shi sakamakon girman kai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda yake da girman kai gwagwadon ƙwayar zarra, to ba zai taɓa shiga aljanna ba. Kenan sifa ta tawadu, don Allah subhanahu ta'ala zai yi wannan face Allah subhanahu ta'ala ya ɗaga shi, ba don kuma yaban mutane ba. Wani lokaci mutum zai tawadu domin a ce yana tawadu. La, za ka yi tawadu domin ka san cewa a cikin zuciyarka kai ka san waye, ka san kadar girman ka. Rahimallahu ra'an arifa qadar nafsuhu. Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin shi. Ka san laifinka wajen Allah subhanahu ta'ala. Mutane sun dinga zuwa suna yabonka, suna cewa kai ne wane, kai ne wane. Ka yi istighfari, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Da sun san wato laifinka da Allah, ba za su iya kallon ka ba, ba za su iya maka magana ba. Da sun san alaƙa ka da Allah subhanahu ta'ala, da ba za su iya maka. Kai ne mai bacci, kai ne mai wani lokaci qiyamul layl ya wuce ka, wani lokaci kaza, kana taksir akan bautar Allah subhanahu ta'ala, kana yin wasu zunubai. Don haka kowa ya san girman laifin shi, ya san matsayin shi a wajen Allah subhanahu ta'ala. Ya kamata lokacin da wani ya be ka da abin da baka da shi ko ma kana da shi, ka san cewa sharrin da kake da shi da bai sani ba shi ya fi yawa. Shi yasa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ko da yaushe idan mutum ya zo ya yabe shi a gaban shi, yake cewa kana da kaza, kayi kaza, sai yake me yake cewa? Shi Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun. Ko kuma yake cewa addu'an da Abubakar Siddiq yake cewa ya Allah subhanahu ta'ala, kai ka san abin da wato ba su sani ba, la aghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun, aw Allahumma ja'alni na'am khayra ma yadhunnu adh-dhanun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun. Ya Allah, ka sanya ni fiyayyen abin da fiye da abin da suke tsammani na alkhairi gare ni, ka gafarta min abin da ba su sani ba, kada ka kama ni da abin da suke faɗa ina da shi kuma ni na san ba na shi ba, ni na faɗa ba. Don haka wannan ita ce addu'an da yake domin ya kaskantar da kanshi akan duk wani abu da za a zo a yabe shi ko da gaskiya. Domin me? Domin ya sani. Shi yasa Imam al-Qahtani a cikin nuniyar shi ke cewa wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani wala aradu anni wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamatin bihawani lakin satarta ma'ayibi wa mathalibi falaka al-mahamid wal mada'ih kullaha bi khawatiri wa jawarihi wa lisani. Shi da sun san laifuka na ya Allah subhanahu wa ta'ala mutane, to da sun ba za su mun sallama ba. La abas salama alayya man yalqani wala aradu anni, da duka sun ba da baya a kaina, sun ji ba sa sun zama da ni saboda manyan laifukan da nake waƙa, kai kaɗai da ni da kai muka sani. Lakin satarta ma aibi, ya Allah ka suturta duk wani aibi na, wa mathalibi, da munanan ɗabi'una, wa afauta an sakhati wa an tughyani, kai yafiya akan kuskure kurakurai na da nake tuntuɓin da nake yi da kuma girman kan da nake ko kuma wuce gona da iri da nake wajen haƙƙinka. Da haka ya Allah ina gode maka gaba ɗaya akan wato wannan ni'ima da kamu. Haka ya kamata mumini ya kasance mai kaskantar da kai ga 'yan uwan shi musulmi, mai nuna cewa shi ba kowa ba ne, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ambata cikin sifofin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashidda al kuffari ruhama'u bainahum, masu tsanani ne da kaushi ga kafirai idan an je wajen yaƙi, ruhama bainahum, suna masu tausasawa ga 'yan uwansu musulmai, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ambata cewa ya ku mumini ku ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, idan ba ku yi ba fasau ku yi jihadi ku ɗaga kalmar Allah, idan ba ku yi ba fasau fa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah zai zo da wasu mutane da suke son Allah kuma Allah yana son su, adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, suna kaskantar da kansu ga 'yan uwansu musulmai, suna nuna izza da ɗaukaka idan suka haɗu da kafirai, ba sa yarda kafirai ya rena su. Amma yanzu me muke gani? Mutum ba zai tinƙaho da girman kai da ɗaga kai ba sai ga 'yan uwan shi musulmi. A da ya haɗu da cikin wato arna kafirai sai ka ga ya koma kamar wani ɗan tsako da aka zuba wa ruwa, saboda me? Ya laƙume, yana ganin kan shi bai da komai, ya kasa magana. Amma a cikin musulmi zai nuna musu tinƙaho, ya nuna musu ƙwanji da babban ƙwanda, wai shi ya isa. To don haka wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Tawazu, kaskantar da kai, ka kasance cikin mutanenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Yakan zauna cikin sahabban shi, ya figa da su, ya ci abinci tare da su, har aka ce ƙaramar yarinya karama za ta zo ta riƙa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta je da shi inda take so, ta ja shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum zai zo ya nemi bukatan shi, ya tsaya tare da shi, ko da an tada sallah ya tsaya yana magana da shi har sai ya ga ya biya mashi bukatan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci wata mata ta zo tana neman wata buƙata a wajen shi, tana da matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta duba ina take so ta tsaya domin ta mashi bayanin matsalanta. Ta tsauna Anas yake jin maganan su yana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan ita ce ɗabi'a ta tawazu, kaskantar da kai, wato nuna cewa kai ba kowa ba ne. Kada ka ɗaga kai a wajen mutanen ka, ko da mai aikin ka ne, ka nuna cewa da kai da shi ɗaya, domin ko da kai da shi ɗaya ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Don haka ka nemi taqwa sai ka samu ɗaga wajen Allah subhanahu ta'ala, amma ba da dukiya ko da wani matsayi ba, domin girman kai ba zai zo maka da alkhairi ba. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Bayan wannan saƙon za mu ci gaba.
بماء المكرمات تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai.